الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 3 ga watan uku shekara 2026. Wannan kuma shine ƙasar 129 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Allah, wato Qur'ani mai girma, wato na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah ya azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ke aiki.
Alƙur'ani.
Muna roƙon Allah ya azurta mu da karanta Qur'ani, tafsirin sa da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin sa da kuma aiki da shi da kira zuwa gare shi. Allah ya datar da mu. Allah kuma jikan malam. Daga nan Darul Hadis ne ake sauraron mu. Muna cikin Suratul Mu'minuna, a inda aje muka kwana a cikin wannan dai siffofi da Allah yake bayani na waɗanda suka samu rabo a aljanna, alladhi qala fihim aw anhum qad aflaha almu'minuna. Jiya mun kwana akan siffa ta tara kenan, inda Allah ke cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una. Su ne dai waɗanda yake game da amanoninsu da kuma alƙawura da suka ɗauka, ra'una, suna masu kiyayewa. Idan an ba su amana suna kiyayewa, idan suke alƙawari ba sa saɓawa. Wannan ga cin siffar waɗannan masu rabo ranar alƙiyama. Mun yi bayani da wa'azozi jiya game da abin da ya shafi girman amana da kuma haɗarin cin amana. Kuma har muka ba da shawara, duk wanda ya san ba zai iya riƙe amana ba, kan ma ya kuskure ya ɗauka. Shi yasa Allah ce inna ardal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al insan wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya kawo tallan amana, wa zai runguma? Sama ba ta ɗauka ba, ƙasa ba ta ɗauka ba, duwatsu ba su ɗauka ba saboda nauyinta. Ɗan adam kawai car sai ma zai anshi, saboda bai san menene ke cikin wahala da nauyi na amana ba. To mun bayani gwargwado abin da ya sauƙaƙe da wanda ja mana hankali mu gyara. Kuma kowa cikin mu akwai amana da ke son kansa, kamar da hadisi ya tabbata, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa makiyayi da akwai tambaya da ya masa kan kiwonsa. Wal rajul wal Imamu ra'in, wal rajulu ra'in, wal mar'atu ra'iyatun, wal khadimu ra'in. Kai, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ina fatan fahimci wannan abun. A jiya mun yi bayanai sosai na ƙarfafa gwiwa da shawarar da manzon Allah ya bayar game da halin da ake ciki na sakwa-sakwa da rashin riƙe amana da aka yi a wannan ƙasa na talakawan ƙasa, yadda ake zubar da jina na mutane haka kurum ba tare da dalili ba, an kasa ɗaukar mataki. Dan adam ana wulaƙanta shi, a wulaƙanta mai iyayen shi a gaban shi da iyalansa, komai yana je yana gani. Mun ba da shawara mutane, manzon Allah ba shawara tuni, don wanda zo an san kuɗin ka kakka ba shi, ku yi faɗa. Ina fatan fahimta. In ka kashe shi, ka kashe banza, kuma wuta zai tafi. Idan ya kashe ka, ya kashe mumini, aljanna za ka tafi. Amma nabi ce kakka ba shi. To wannan ruhi na jihadi shi kamata a ƙarfafa a zukatan mutane.
Mutum ya jihadi don kare dukiyarsa da kare iyalansa da danginsa. Kowanne gari su je su mallaki makami, su tanada, su ajiye, su yi training. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To haka na alƙawari, ahadihim ra'una, alƙawari ma wajibi ne ka kiyaye. Abinda ake nufi alƙawari shine ku yi da cewa zaki zo lokaci kaza ko zaki ba da lokaci kaza. Wanda ka gaya wa ya tafi akan haka a zuciyar shi cewa to kaza zai faru lokaci kaza, da gangan ba wani abu ya fi ƙarfin ki ba sai ki ƙi. To wannan yana ga cikin abin da ke saba alƙawari. Amma in abu ya fi ƙarfin ki ne, kin taho za ki je wajen cika alƙawari sai mota ta faci, ba makanikai a wajen, to kika iya? Ina fatan fahimta. To amma haka kurin ga lokaci sai ki kashe waya ma, sai ki abincin ki, baccin ki, abinki. To wannan saba alƙawari ne wanda Annabi ya ce mutum bin shi ba da imani. Ina fatan fahimci wannan abin. Yawwa, sannan kuma ɗaya ne daga cikin siffofin munafunci wanda manzo Allah faɗa, ayatul munafiqi salasu. Daga cikin alamar munafiki shine akwai ɗabi'u halaye guda uku. Shine idan mutum ya alƙawari ya kasa cikawa. Daga cikin ɗabi'un mutanen kirki mu'mini kuma akwai cika alƙawari. Allah samu dace. To sai Allah ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. Su ne dai waɗanda akan sallolinsu suna kiyayewa. Sallolin nan guda biyar da Allah wajabta musu, ya zama suna kula da waɗannan salloli guda biyar. Yuhafizuna, kamar da Allah ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Cewa ku kiyaye dukkan salloli, hafizu ala salawati, ku kiyaye dukkan salloli, was salatil wusta, da wannan sallah mafi daraja da kima, ita ce sallar asar, wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya wa Allah, gaban Allah kuna masu shiru kuma masu tsayuwa. To Allah Maɗaukakin sarki ya yabi masu kula da sallah. Haka nan kuma ya faɗi bala'i akan masu wulaƙantar da sallah. Fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna. Bani ya tabbata akan waɗansu masu yin sallah, su ne wa'anne alladhina hum an salatihim sahuna, wanda suke rabkana game da sallar su. Kun fahimta? Wataran su yi, wataran ba za su yi ba. Wata su yi ta a lokaci, wata ba su yi ta a lokaci ba. Suna sallah suna waige-waige, duka sahuna ne a cikin sallah ɗin. Ina fatan fahimta. Wani abu da ya zama wajibi kowa ya sani, kowa ya san wannan magana. Idan an je lahira wajen Allah, abin da Allah zai fara kallo bayan imani, in kin je da musulunci lahira, to sallah shine ita ce abin farko da za a fara dubawa. Sallah. Idan sallar ki ta yi, to sannan sauran ayyukan naki sai an ga ɗauko ana auna miki nagari, ana aunawa. A ɗauko aikin sadaka da zakka da ke an ga aunawa. A ɗauko aikin biyayya gidan miji da kika yi ana auna. Kin san da wahala ka samu abu mai lada a wajen mace irin biyayya gidan miji. Abin da ke kai ta aljanna ita kuma da wuri kenan. Ta ɗauko a auna, biyayya iyaye a auna, karatun kwanakin gai da ƙiyamun laili duk an ga zubawa saboda sallah ta yi. Amma fa idan kika je sallah ba ta yi ba, to duka wancan ayyukan ba su da amfani. Ina fatan fahimta. Wuta ki tafi. In kika je sallah ba ta wuta za ki tafi. Abin da samu kace haka, hadisi ya taba cikin Sahih Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da sauran tafi haka da malamai suka kawo. Hadisin da aka sani hadisin musi'is salat. Hadisin musi'is salat. Wanda tije ne ana ce Khallad bin Rafi. Ya zo wajen manzon Allah, ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau manzon Allah sallama ya wuce ana kallon shi, ya kabbarta sallah, yayi sallah. Da ya gama ya zo manzon Allah sallama ya ce assalamu alayka rasul. Annabi ya ce wa alayka salam. Annabi ya ce shi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce ka koma kai sallah dan wannan abar da kai ba sallah sunanta ba. Dattijan ne ya ce to, ya sake koma daidaita, annabi na kallon shi. Ka san ko dole zai gyara ko? Zai iya wanda ya iya ke iya ne. Ya sake kabbartawa, ya gama sallah, ya zo sai ya manzo Allah sallama. Annabi ya amsa ya ce amma fa ka koma ba sallah kai ba. Irji fa salli fa innaka lam tusalli.
Ka koma ba sallah kai ba. Ku duba girman haɗarin maganar nan. Mutumin nan da ya na uku, Annabi na ga mai wannan magana, sai ce wallazi ba'athaka bil haqq, ina rantsuwa da Allah da ya ɗauka da gaskiya, la uhsinu ghayraha, ban iya wadda tafi wannan kyau ba, ba zan iya wata da tafi wannan ba, amma ka karantar da ni cikin abin da Allah karantar da kai. Ba kun sa abin Annabi ya ce da shi? Annabi ya ce law mutta ala hadha, kama qala alaihi salatu wasalam. Annabi ce da ka mutu ka je wa Allah irin wannan sallah kake, ma aflahata abadan, ba za ka samu rabo har abada. Da ka mutu da irin wannan sallah, har abada ba ka samu rabo ba. La haula wala quwwata illa billah. Al'amarin sallah jama'a ya wuce wasa fa. Da yawa suna ɗauka kawai inna wajadna aba'ana, ai ni na tashi gidan musulmi ne, mun iya sallah kawai. Amma bai iya ba ko bata iya din ba, ba wanda taɓa koya mata sallah. To kanta Izziya malam cewa ko sallah kai ko ta yi daidai, in ba wanda ya koya maka ba ta yi ba. Ka tashi ka yi wanda in malami zai sa maka good, amma a ƙarshe sai a ce wajen wa ka koya? Zai ce eh, tun da ina yi ne haka na dace. Aka ce ba ta yi ba, sai ka je ka koya. Da haka Annabi sai umarni na gaba ɗaya ya ce sahabbai sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku ringa yin sallah kamar yadda kuga nake yin sallah. Hakan ga sahabbansa sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda yin sallah. Ku duba girman sallar nan fa, sai da aka aiko mala'ika daga saman bakwai fa, can ya sauko ya koya manzon Allah sallar nan fa. Ita kuma sallar sai da manzon Allah ya je can can wajen Allah fa je an so ta. Kai kuma sai ka ɗauke ta kawai shikenan, za a iya haka kawai a titi kawai, a titi kawai shikenan sai a ce ka iya sallah. Eh, shikenan, ai mun gada. In wani maka faɗa ko wata ce maki gyara kan sallah, ki ce ita alhamdulillah ba sabon musulunta ba ce ke ki bakar magana. Don da ce maka gyara kayanka, ai ba cewa sauke mu raba ba. Da haka wajibi ne wanda kuke jina da wanda labari zai kai musu ta hanyar karatu ka yaɗa bayanai, wallahi ka sani daga cin abin da yake dole dole akan ka shine ka tsaya ka koyi sallah. Ka za ka koya, ka je malami kana yi yana ce maka nan yayi daidai, nan bai daidai ba. Idan wannan bai yi ba, girman kanka ya sa ba ka je a koya maka ba, ko kuma lokaci da bai biya ka za ka iya zuwa ka yi sallah ba ka koya ba. Akwai karatuka da aka yi na koyar da sallah ɗin practical na Malam Albani Zaria, Allah ji kanshi da rahama. A karatun da ya awari ya tsaya tsaf tun da kafta da iqama daga tsayuwan ma sallah ɗin sai da ya koyar da ita gaba ɗaya. Ina tsammanin ko da YouTube kika bincika koyar da sallah Albani Zaria, watakila ina jin zai fito. Ina fatan fahimta. In baki da lokaci, baka lokaci, sai ka ringa bi kana kallo zikiron da ake, ka tabbatar da ka iya, saboda kake je lahira ke ma ce maki ma aflati abada. Kake je lahira ce ai baki taɓa yin sallah ba, ki ce kullun da ni ake ce ai baki ba. Me yasa? Saboda baki yadda manzon Allah ya ce ayi ba. Ina fata fahimta. Idan mutum ya kwashe shekara yana koyon sallah, bai bata lokaci ba. Shekara in kin kina koyon sallah, baki bata lokaci ba. Shekara in kai kana koyon sallah, baka bata lokaci ba. Da haka muna ga mutane kowa ya koyi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Malam Albani ya karantar aikace, wanda shi ne na sani. Na san kuma wataƙila ba za a rasa wasu malamai sun karantar ba. Mu kuma a nan makarantar kusan duk shekara mukan zauna mu kwatanta sallah aikace ɗin a nan shi makarantar. Duk irin wannan lokaci na azumi, ƙarshe ƙarshen azumi dama bara ma mun kwatanta ko an yi bayani kan taimama, an yi bayani kan alwala, an yi bayani kan ita sallah ɗin ko an yi bayani kan wankan al'ada, wankan janaba, duk waɗannan ana yi. Waɗanda ake aikata a aikace kamar sallah ɗin da an kwatanta su a nan wajen. Ina fata kun fahimta. Su ma malamai ya kamata tsoron Allah su dinga koyar da mutane a aikace irin wannan ayyuka ɗin. Yawwa, saboda wata in za ka yi ta bayani, ai in za ka bar harama ana kallon gabas ne da kafafuwa da hannu, ba za ta gane ba, saboda ta sha mai kuka da yawa. Ina fatan fahimta.
To Allah ka samu dace. Da haka wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. Waɗannan 'yan aljanna su ne waɗanda suna kiyayewa a dukkan sallolinsu, suna ke farallai, sunnoni, musabai, sharuɗa, suna kula da su wannan abubuwa ɗin. To Allah sai ce ula'ika humul warithuna. Wa'annan fato su ne masu gado. Humul warithuna. Waɗannan su ne masu gado. Alladhina yarithuna al-firdausa. Waɗanda za su gaje ko masu gadon aljannar firdausi, hum fiha khaliduna, suna masu dawwama a cikin ita aljannar firdausi din. Jama'a na fatan fahimci wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa duk wani ɗan adam da ka gani Allah ya halitta yana da gida guda ɗaya aljanna, yana gida a wuta. To idan 'yan aljanna suka je gidan aljanna, sai a ba su tasu aljannar, sai a ɗauko ta wani kafiri kuma sai a mene, sai a haɗa mashi, sai zama ya gaje aljannan wancan kafiri saboda bai aikin aljanna, aikin alheri ba. Shi kuma idan ya je wuta sai a haɗa mai da gidan wancan mumini ya sha ya ta wata yawa a ciki. Ina fatan fahimci wannan abu. Kamar da Allah ya faɗa, tilkal jannatu lati nurithu min ibadina man kana taqiya. Aljanna ce muna gane ita cikin bayinmu ne ga wanda ya kasance mai tsoron Allah. Wa tilkumul jannatu lati urithumuha bima kuntum ta'maluna. Wannan aljanna an gadan muku ne sakamakon aiki da kasance kuna yi. Dole sai an yi aiki. Sannan ita wannan aljanna malam ita ce mafi daraja cikin aljannoni da ake da su, jannatu adanin, jannatun na'im. To jannatul firdausi ita ce mafi girma, ita ce kuma da ke can wajen ƙasar al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Har annabi ya ce mana idan za mu roƙi aljanna, kina ji, idan za annabi ya ce za ku roƙi aljanna, to ku ringa roƙon Allah ba ku aljanna firdausi. Wataƙila ba kira ce ya Allah ka bani aljanna firdausi ba, ko wataƙila da ki roƙa za ki samu, to ki dage baiwa Allah ga azumi na ana ta yi, ya Allah ka bani aljanna firdausi dan rahamaka ba dan aiki na ba. Me ya ki dace Allah ya amsa a cikin wannan azumin? Ana zuwa lahira malam, ana kai wasu aljanna, jannatun na'imi, jannatu adanin, ana ka kai su, sai ga ki an ce ina wance ba ake gidan na can aljannar firdausi ne. Ina fatan fahimta. Sai ke ce to miji na fa, ƴaƴa na fa, ta ce to ban sun ci albarkacin ki, su ma a liftin ɗin su zuwa can. Wata rahama Allah kenan fa. Idan wani ya sama gidan aljanna ka je kai sama can, ina fatan fahimta, to naka kuma su ma za a gaice su tafi can wajen. Kun fahimta? Naka ma sai a mene? Sai a gaice su ma sai su bi ka can waccan sama ɗin. Allah ka samu dace. Muna roƙon Allah, Allah ka arzuta mu da aljannar firdausi dan falalarka da rahamaka ya arhamar rahimin, ya dal fadl azim. Wannan shine ƙarshen wayannan ayi wannan sifofi da kuka lissafa, kowa sai je auna sa kansa. Allah samu dace. Malam bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Na'am. Allah ce wa laqad khalaqnal insana, haqiqa mun halicci dan adam. Al insan dan adam, amma wanda ake nufi a nan wajen shine shi kanshi annabi Adam din.
An fahimta? Min sulalatin min tinin, daga wani sulala shine tatsatsen abu, abin da aka tatso daga waje. To daga nan aka tatso annabi Adam din min tinin, daga tabo. Annabi ya tabbata a cikin hadisi, in ba na ta Imam Muslim fitar da hadisin cewa da Allah ya tashi halitta annabi Adam, sai Allah ya ringa bin ƙasa ƙasa yana ɗebowa. Kaga farar ƙasa, kaga yelon ƙasa, akwai ƙasa wata ke baƙa kaman taɓo, akwai ƙasa da ke kuma mara ƙarfi kwarkwarkwa za ganta a ɗebo, wata mai ƙarfin tsiya a ɗebo, wata mutum ne kirkin in kai shuka za ka samu albarka a ɗebo, wata mummuna kai shuka ka shuka ba ta da alkhairi. Haka aka tara, Allah ya tara ƙasar sai da ya zama an jik ta zama kaman taɓo. Kun san dai taɓo haka ko? Amma wanda ake kamawa, to daga ciki ne sai Allah maɗaukakin sarki ya tatso annabi Adam min ɗinin lazibin, wato taɓo wanda yake mai ruwa ruwa aka tatso annabi Adam. Shine sai Allah je ya kwaɓa shi da hannun shi kamar da ya faɗa, lima man ma man aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta an kunta min al'alina. Inda Allah tambayi annabi Fir'aun shaidan cewa me yasa ka ƙi sujuda ga abin da na halitta da hannuna? Dan haka Allah shine tsara annabi Adam da hannunsa. Ina fatan fahimci wannan abun. To daga ina? Daga wannan tabo da aka tattara kowace ƙasa, Allah ya tatso shi sai design din annabi Adam aka bar shi haka tukuna, ba hura masa rai ba. Ya daɗe a wannan lokaci din malaku suna zuwa suna kallon dai ga wani abu nan da Allah ce, dama Allah ya ga masa yi wannan annabi Adam din cewa lalle zan halicci ni khaliqun basharan min tinin, zan halicci dan adam wanda zama yana jini da tsoka, amma daga tabo zan halitta shi, ji Allah madaukakin sarki. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Idan na gama daidaita shi na hura masa rai, to duk ku faɗi ku gaishe shi. Fa sajada mala'ikatu kulluhum ajma'una, mala'iku duka suka faɗi suka gaida annabi Adam, illa iblisa, shaydani kenan. Eh, sai shi criminal din sai ce a shi ina ba zai a ce wuta tewa ƙasa sujuda ba, in an auna amfaninsu da fa'idojinsu wuta tafi, domin wuta ita ce ƙiyasi kenan. Aka ce duk wanda ya mummunan ƙiyasi dama shaidan shi ne ogan shi, wato yana aunawa ba bai kalli girman Allah ba. Ina fatan fahimta, bai kalli mene ba, girman Allah. Umarnin Allah yake bi kafin kai tunanin komai da komai tukuna. Amma shi sai kalli cewa ai shi wuta ce, min marijin min nar, daga garwashe na wuta aka ɗebo shi aka yi wuce ɗan. Yana ganin in za a girki sai an sa wuta, idan za a narka wannan abun a juya shi ma kirfan sai an sa mai wuta, idan wannan wuta wuta ce muke, sai ka kalli wasu abubuwa kawai sai ga to in a haka ne ya za a yi a fifita abin nan. Shedan kenan yayi magana ta tsiwa ga Allah, ara'aitaka hadha allazi karramta alayya in akhartani ko ila yawm al-qiyamah la ahtalikanna wa dhurriyyatahu illa qalila. Wai cewa Allah cewa wannan da ka girmama a kaina, in ka daga mun kafa sai na halakar da shi da zuri'arsa sai yan kaɗan kawai gaba ɗaya. Haka yi wannan girman kai ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda shi a tunanin shi wuta ta fi ƙasa. To ko da haka ne, tunda Allah ce kai abin da ke wajibi kai kenan. Ba wannan ka gani, wataƙila kin kwakwa wanda ta girma mijinta, wataƙila kin kwakwa wanda ta girma mijinta, amma ya ce wance eh kar ki sake yin kaza ko kuma ki kaza, sai ce to ba ta kalli wannan fa na fa girme shi ba, saboda Allah ne ya ce ta bi. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu wanda yake cewa ma lokacin gaban ya ce a yi kaza, dole a bi in ba saban Allah ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Ko gwamna ko abin nan ba, ko wataƙila ka girme shi, ka fi shi ilimi, ka fi shi komai. To umarnin Allah ake bi a cikin al'amura, me Allah ya ce a yi. Amma shi ɗin sai sa girman kai, sai ya ƙi, sai ya faɗi, sai ya ƙi sujuda ɗin. Kuma Allah ya halakar da shi, Allah ya tsine masa, ya koro shi daga aljanna. Shine wa Allah wani alƙawari da muke shan wuya har yanzu. Yace ya wa Allah rantsuwa sai halakar da mu gaba da la'atinahum an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirina.
Rabbi bima agawaita la aq'udan lahum wa la aq'udanna lahum siratakal mustaqima. Cewa sai ya tsaya duk wata hanya da ɗan adam zai gane, sai ya bi ya doddode ta, sai ya biyo ta dama, ta hagu, ta ina ne, sai ya ga mutane sun kasa bautar Allah maɗaukakin sarki. To kuma yana nuna ta cin nasara. Allah shi kyauta. Amma Allah ya faɗa mana wata magana cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Bayina na gari masu bauta ta da gaske, to baka da iko akan su. Wata Allah ce inna ma sultanu alladina ko inna ma sultanuhu, wato wata Allah ke cewa ikon shi yana kan masu biye mashi ne, batattu irinsa. Amma ka tsaye mutumin kirki, Allah ba zai ba shi dan akan ka ba, dama akan ka ba. Wannan shine Annabi Adam, Allah ƙara radiyallahu alaihi salam. Allah shi ya tatse shi da hannunsa, sannan ya kwaba shi, ya aje shi tsawon lokaci, sannan Allah hura masa rai. Malamai suna cewa lokacin da aka halicci Annabi Adam aka aje shi haka, shedan in ya zo sai ta kewayawa, ta kewayawa, yana kewaya. Da ya haka sai ji iska ta fito, sauti ya fita, ma'ana mujawwafin kenan, akwai ciki kenan ko. Sai ce wannan an gama da shi kawai, mun san da an kullo mai shi. Saboda shedan yana da ilimi. Kun ga tarin ilimi ba shine fa mu zama mutum ko a ce mutum ya gama haya ba, tarin ilimi ba ne ba. Yana da ilimi, ya san Allah, ya san iko na Allah, ya san ƙarfi ikon Allah. To amma haka nan dai kan garewa Allah ɗin maɗaukakin sarki. Da haka da ya ga haka shikenan, dan haka ya riga ya gama study ɗin ɗan adam kaf tun kafin a hura masa rai. Da aka tsine masa naka sai san ta ina zai kullo ɗan adam. Da ya biyo ta wajen Annabi Adam yana ziga cewa ɗan adam ka ci, dan Allah ya ce wa Annabi Adam cewa bayan shaidanu sun gaida, da bayan mala'iku sun gaida Annabi Adam, shaidan kuma an kore shi. Allah ya ce wa Annabi Adam, komai ka gani a aljanna ka ci kawai, komai. Fakula min haragadan haythu shi'tuma, da wanda gani ka ci abundantly, ba wani ba matsala, amma wala taqrabu hadhihi shajara. Allah sai wara ta bishiya ce wannan ka ganta, eh, to kan ma ka je kusa da ita. Da haka Annabi Adam sai ya zama da shi da Hawwa'u suna nesa da wannan bishiya din. Da haka shedan aka ce sai biyo ta wajen Annabi Adam. Adam, wallahi bishiyar nan ni ma rashin cinta ne jamu. In kakka ka mu zo mata waje ɗaya da kai fa. Sai banda Adam aka ce sai Adam ya kore shi, sai biya ta wajen matar. Ina fatan fahimta. Ya biya wajen matar shine ita kuma Hawwa'u sai ta amshi shawara. To tunda ya ce gashi kuma har ya haɗa da rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Abubuwa wanda bai gaya masu. Na farko ya fara sa masa wani kwaɗayi, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, cewa alba da ba na nuna maka bishiya wadda ita ce ta dawwama ba, kuma za ka samu mulki da ba zai tsufa ba, ba zai lalace ba. Annabi Adam bai amshi wannan shawara ba yanzu ne. Fadalla aka zo kuma sai ga mene, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina, ya ringa masu rantsuwa cewa wallahi nasiha yake masu. Kaddara Allah ta riga, an ci kaddara ta riga fata. Annabi Adam suka yanke shawara a kiyasi in suka ci wannan bishiya ba za a kori su aljanna ba, shi ma da ya ci da ba kore shi ba. Inna raji'una, in Allah ya kaddara bayan da za a yi mala. Amma mutumin da Allah ya ce maka inna hadha aduwwun lakuma fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, inna laka alla tajua fiha wala ta'ara wa annaka la tadma'u fiha wala tadha, fawaswasa ilayhi shaytan. Mutumin da Allah ya nuna maka ya ce wannan maƙiyinka ne, kai taka da shi, kai fitar kai aljanna, to ta rantsuwa zai maka kai da. Amma Adam yana ganin ba zai a rantse da Allah ya ƙarya ba. Kun san yanzu mutanen kirki a cikin haka suke. In ka so ka ce ka ce wance eh na rantse da Qur'ani izo 60 kaza kaza, sai ka jikinta yi sanyi. Haka ne ko ba haka ba? Domin ita tana ganin ba za ta iya wannan rantsuwar ta yi ƙarya ba. Ko ba cutar mutane da haka? Eh? To shi ko ɗan iska ba ruwan shi, wannan bai jin komai a jikin shi. Da haka Adam sai ya kiyasa bari ya wannan shi ma sai ya kiyasi. Sai ya ci abu ne, falamma za ka shajara tabadal lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna.
Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Suna ɗanɗana wannan bishiyar suka saba gatsan, suna gatsa kawai, duk riga da wando da siket da duk sai ya zube, sai ga tsirara kawai. Sai suka fara a aljanna fa, mata da miji ne fa, amma suna kunya tsiraicin juna. Aka je aka ɗan guri ana rufe jiki haka, ana abin nan, aka ɓoye bayan bishiya. Allah ce to kaga irin ta kenan. Adam, ba na hana ka cin bishiya ba, Hawa ba na hana ki ci ba, ga abin da ce maku shaidan makin ku ne. Eh, to me ya faru kenan? Aikin gama ya gama, abu ɗaya rage masa a nan wajen shine mene? Tuba. Ina fatan fahimta. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirina. Ya Allah, mun yi zalunci kanmu. Ina fatan fahimta. Idan baka gafarta mana ka yafe mana ba, za mu cikin wasu asararru. Sannan Allah ce fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fata. Allah ce duk da haka an anshi tubar taka, amma fita ga aljannan nan. Shine aka je home wannan duniya din. Aka ce Hawwa'u ta fada Jidda, shi kuma Annabi Adam an jefa wajajen Arafa kenan. Wasu ka ce ita ce aka jefa Indiya, domin Jidda din ana cewa da Jidda da Jidda da Jadda ana cewa Jidda daka inda kuke sauka kuje Maka, filin jirgi da ake sauka. Jadda ai daga kaka ce, wato masaukin kakanmu Annabi Annana Hawwa'u kenan. Kun fahimta da dai abin da malamai suke ta faɗa na kissoshi da tarihi. Nan aka jeho mu, ga mana muna ta fama, yaƙe-yaƙe, kashe-kashe, hasada, yunwa, sanyi, zafin rana, rashin kuɗi, karyewar jari, barazana za a mata kishiya. Gashi nan na fata fahimta da aljanna babu wannan barazanar. Kun fahimta? Shi yasa Annabi Musa da ya ji wannan, ya kalli wannan abu, sai ya je sama Annabi da ce wai kai ya aka kai mana haka? Duk kai ka jawo mana wannan bala'i. Ina ba ta fahimta. Hadisi cikin Bukhari, annabi ya ce, Annabi Adam ce, kana ganin zan iya faɗa da kaddara Allah ne in hana ta ta faru? Shi ma bai isa ba, haka Allah ya tsara za ta faru. Shi yasa malamai suka ce ai tun farkon suran ma da Allah ya ce, Allah yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, tun annan yana cewa dama Adam ba zai zauna aljanna ba, in ka iya larabci sosai. Domin a aljanna ai ba khilafa. Me khilafa? A samu shugaba wanda ya tsaye da gaskiya, ya ba mai gaskiya gaskiya, mara gaskiya ba shi rashin gaskiya. To aljanna ana haka ne? To kuma khalifa Allah ce za a samu. To kaga kenan dole ba aljanna za a yi shi ba kenan. Allah ka samu dace. Wannan shine da Allah ya halicci dan Adam. In Allah ya mun za ku so za mu karanta nan gaba, za su karin bani insha Allah ta'ala. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Mun halicin dan Adam da tsatsowa da aka yi daga cikin tabo. Shi yasa aka ce kaga dan Adam mu ma ga mu nan. Yanzu nan in aka lissafa kalan muna da yawa, akwai baki sosai, akwai wankan tarwada. Ko da ke malam kala ya ce ƙarya ne, babu wankan tarwada. Gaskiya ne? Akwai wankan tarwada mana. Mutumin da shi ba za ka ce da shi baki ba kuma ka ce da shi fari ba ko? Shi ne wanda ke ce da shi wankan tarwada. To ƙasa ba akwai irin wannan ko? Akwai kuma baka sitik, akwai kuma jaja tsir yadda ka san tsada, akwai kuma wanda aka same shi mene? Fari bat kamar rana. Sai ka je aikin hajji zaka ga wannan mutanen kala kala ga sanan, jinsi jinsi ga sanan, wasu kyawawa, wasu munana. Ina fatan fahimta. Wasu masu mummunan hali, wasu kuma masu kyakkyawan hali, wasu masu daɗin zama, wasu marasa daɗin zama. Duk sakamakon inda aka samar da mu kenan. Allah ka samu dace. To sai Allah ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan muka sanya ɗan adam ɗin nan da aka riƙa daga taɓo, sai zama ya ci gaba da wanzuwa ta hanyar nutfa, ɗigon maniyi, fi qararin, wanda ya zauna a wata matabbata, makinun, mai matuƙar ƙarfi. Ina fatan fahimta. Daga nan shine sai Allah ya ci gaba da halittar mu ta hanyar maniyi kenan. Duk wanda gan shi ba annabi Adam ba, to ta hanyar maniyi aka halicce shi, a jefa a cikin mahaifa wani kina da akwai protection mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Idan ka san kimiyyar mahaifa, yadda Allah ya shirya mahaifa, za ga Allah ba ɗan da ke ciki dama kala kala.
Yana girma a hankali hankali. Allah ce zulumatin salasa, a tattamai da ruwa, a sa mai fat da dinga samun abinci, a sa mai kaza, a bashi wani liquid, ruwa wanda zai samu damar jujjuyawa. Abubuwa dai da kimiyya kawai. In shi kanshi wannan da aka to ya kamata sai ka sara wa Allah. Wallahi tallahi malam. Summa khalaqana nutfata alaqatan, sai mu halicci wato alaka, gudan jini daga annudufa din. Ma'ana sai Allah ya developing din wannan digon mani daga mene? Daga digon mani kuma alaka, gudan jini. Summa khalaqana alaqata mudghatan, wannan gudan jinin kuma sai mu halicce shi koma mene? Mudga, tsokan nama. Fa khalaqana mudghata izaman, ita kuma wannan tsokan naman sai mu halatta mata izaman, ƙasusuwa. To daga lokacin shine a bisa wannan da yawan malamai suka kawo tafsiri din, daga an halatta mai kashi ɗin nan, da tsokan nama ne kawai, to shikenan sai kuma dukkan wata siffa ta shi sai ta bayyana. Domin aka sa kashi shine shape ɗin kai sai bayyana, amma da riƙe tsoka aka ga ba gane wannan abun ba. Idan aka sa mai kashi shine sai hannu ya bayyana, hannaye, sai ƙirji ya bayyana, sai kafafuwa su bayyana. Allah sa kun fahimci wannan abun. To a wannan mataki kenan. Sai Allah ya ce fa kasawnal izama lahaman, shi kuma wannan kashi sai mu lulluɓe shi da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhara, sannan sai mu halicce shi a wata halitta kuma ta daban. Mu halicce shi zo wata halitta ta daban. Wasu ka ce, malamai suka ce khalqan akhar daga wannan mataki na an sa shi ya zama mai kasusuwa da nama, ya fita da surarsa, to a lokacin sai a hura masa rai. To khalqan akhar shine sai mai da shi mace ko namiji. Suka ce shine ma'anar sai mutum ya zama ta halitta ta daban, ba wancan tsoka da nama ba, sai zama dan adam namiji ko mace. Wasu suka ce khalqan akhar shine sai zama mai rai. Wasu suka ce khalqan akhar shine in ya fito sai zama dan adam mai wasu ɗabi'u daban-daban. Duk kuma aya za ta ɗaukan wannan waje ɗin, tunda duk bayan wannan ne Allah ke halitta ɗan adam a hura mai rai, a mai da shi mace, a mai da namiji. Shi yasa watan kaje scanning, mace ta je scanning, sai a ce mata namiji za ta haifa. Shi kuma abin da na'urar tuna mai kenan. In ta sake koma sai a ce mene kuma? Mace za ta haifa. In ta sake koma ta kila kuma a ce mene? Namiji. Abin zai zama ɗarkaniya kuma. Kun fahimta? To abin da yana hannun Allah maɗaukakin sarki ne. Ko mun ci abin ko? Yawwa. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Kai, albarka ta yi wata ga Allah wanda shi ne ahsanul khaliqina, mafi kyawun masu halittawa, mafi kyawun masu kirkira. Ma'ana al-khaliq asali, asali ba wanda ya halittu na ba Allah ba, shine rabbul alamina. Amma haɓaka wata da zama wani abu zuwa daga wani abu zuwa wani abu, mu ƴan adam Allah ba mu wannan dama din. Amma halitta abu ba shi kwata-kwata, ba element ɗin shi gaba ɗaya, ba wanda ya sai wannan abu. Da ba ɗan adam, to Allah ne samar ɗan adam. Da ba sama ba ƙasa, Allah ne samar da su. Wannan ruwan babu shi, Allah ne samar da shi. To kaga wannan duk samar Allah ne, khalqullah ne, hadha khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. To amma waɗannan abubuwan da muke fanka, sai a ce Mr. Ɗanladi shi ya ƙeri fanka, shi ya ƙirƙiri fanka ko? To amma abin tambaya, ƙarfen daga ina ya samu ƙarfen? Shi ya ƙirƙiri ƙarfen? Ce nake zuwa tsoje ya ɗauka ya narka suka zama mai abin da ya abin nan ko? Fentin da ya samu, shi ya ƙirƙiri abin da ya fentin da shi? Ba shi ya ƙira ba. Ruwan da yake ya sa ke juya fankar ta in wuta ta samu, ko ranar da ke ba fankar zafi ta juya, shi yayi? Ina fatan fahimta. Don haka Allah ke cewa a wata badi'us samawati wal ardi. Allah shine wanda ke makirkirin farko na sammai da ƙasa, ba wanda ya fara kafin Allah madaukakin sarki. Jama'a, fahimci wannan abun ko? Da haka Allah ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Albarka ta yawaita ga Allah madaukakin sarki wanda shine mafi kyawun wanda yake masu halitta. Mun jefa halitta kala biyu ce ko? Akwai developing wannan dan adam Allah ba shi, amma babu abu a samar da shi. Allah madaukakin sarki shi kadai ne ke da ikon samar da wannan abu. Wannan aya Allah ya kawo dan yana mana ikonsa, Akan mu ɗan adam da kuma iya samar da duk abin da ke so a lokacin da yake so. Allah samu dace. Ci gaba, malam.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Na'am. Allah ce thumma innakum ba'da zalika lamayituna. Sannan ku ɗinnan, ana nufin mu ɗan adam kenan. Ba'da zalika, bayan dukkan wannan abin da aka lissafa na halittar babanmu Adamu da kuma halittar daga ɗigon mani mai developing daga wannan mataki zuwa wannan mataki, da halittar mu har mu zama mun girma muna iya wasu abubuwa gaba ɗaya. Lamayituna, kuma masu mutuwa ne. Duka ƙarshen tuka tuka shine mene? Dukkan mu ƙarshen mutuwa zamu. Yanzu a wani lokacin da dukkan mene babu da rai, dukkan mun mutu. Mun tashi mun ga wasu mene suna rayuwa, wanda duk damu su muke kaiwa, amma duk ba su a rai, ba su da rai, duk sun tafi. Mun tashi muna jin ana wani, ana wani, ina wani, ina wani yake yanzu, duk ba sun tafi, sun tafi. To ma kuna nan wata ran za a ce ina wance fa babu, ina wance babu, ina wance babu, ina wance, Allah sarki, yau shekara kaza kenan. Duka lamayituna, masu mutuwa ne mu gaba ɗaya. Wannan shine wajibi. Shi sa nake cewa malam, idan har mutum ya ƙi addinin Allah, ya ƙi abin da ya kamata saboda tsoron mutuwa, ya wahala. Mutuwar nan za ta zo maka la mahalata, kana so ko baka so. Kuma lokacin da Allah ya sa maka sai ya kai za ka mutu. Wani bai sai ƙara maka lokaci ba, kuma bai sai rage maka lokacin da Allah ya lissafa maka ba. Zaka kowa ya tashi ya abin nan. Summa innakum ba'da zalika lamayituna, summa innakum, haka ne ko? Summa innakum yawmal qiyamati tub'athuna. Sannan kuna nan ranar alkiyama kuma za a tashe ku. Don an tashe mu shikenan a za a yi hukunci akai. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu ɓangare su je aljanna, wasu ɓangaren kuma su je wuta. Allah ka samu aljanna, ka tsare mu daga shiga wuta. Wannan shine malamai suna cewa wannan Allah ya kawo dan ya kawo mana wata aqida da ake cewa al-aqidat, aqidatul ba'thi wan nushur. Aqida ta tabbatar da cewa akwai mutuwa, akwai tashi kuma da sakamako ranar alkiyama. Kowa ya kamata samu. Kafirai ne suke da inkari akan tashin kiyama, cewa in an mutu ma ba za a tashi ba. Har wani ya taɓa wa manzon Allah izgilanci, ya zo da ƙashi ƙashi gaban manzon Allah. Ya ce, ya Muhammad, kai ne kake cewa in an mutu akwai ranar za a tashi kuma a yi hukunci ga kowa? Ya ce eh. Sai daga ƙashin nan ya samu dutse, sai rambaɗa shi ƙasa, sai ƙashin ya tarwatse gaba ɗaya. Sai ce, man yuhyi al'izama wa hiya ramim? Waye isa ya rayar da ƙashi bayan ya rididdige gaba ɗaya? Haka yi wa ada yau manzon Allah wannan challenge din. Sai Allah ce da shi mene? Abu ne mai sauƙi. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Kace Allah wanda ya kirkira abin tun farko, ai kashin da ba shi, waye shi? Wanda na farkon shi zai tada shi, babu ne mai wahala ba. So da haka yan uwa musulmi, yana da kyau ki zama kina da wannan aqida a zuciyarki cewa al-ba'thi wan nushur, cewa bayan an mutu za a tashi. To ba wannan yadda da wannan ba, kuma kin ga taron mi mu kuma kiran kiyama din. Kada duniya ta yaudare ki, ki fara tunanin anya tashin kiyama nan gaskiya ne ma kuwa. Ina ga muku wannan, watakila ku da kuke nan ba ku da tantama aka wannan abu, amma waɗanda duniya ta naɗa suke jin daɗinta, za ka samu suna da shakka akan kiyaman nan. Za ka samu wani kai mai maganar mutuwa ma sai shi ya ɓaci. Mutuwa, ka ce ka ana mutuwa a garin nan, sai ya ɓata rai. Ku kenan ba dama a magana, sai kun ga kawo maganar mutuwa. Ina fatan saboda mene? Wai ya tara kuɗaɗe a account, yana da kadarori a Switzerland, Dubai ma ya sai gidaje. Wai shi bai san a maganar mutuwa saboda wani abu. Ya manta ma inda la khairun wa abqa, abin da ke wajen Allah ya fi masa. Haka Allah ba mu labari a zamanin manzon Allah, a zamanin Banu Isra'ila. Musulmi ne Allah ya ba dukiya, kun kanta so ta kafa ai. Wa dablahu masalan rajulan ja'alna li ahli ma jannatayn min a'nabi.
Wa hafafnahuma bi nakhlin waja'alna bainahuma zar'an kilta jannatayn, har inda ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'imatun wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Yace shi ba ya tsammatin akwai tashin kiyama, in ma an koma lahiran ma yana jin abin da yake da shi annan sai ya fi samu a can ma. Haka ɗan ƙaruna shi ma. To idan duniya ce wa mutum daɗi, bayan da ya yi imani da tashin kiyama da sakamako, sai fatan wai gaske ne ma yanzu kuwa, in ba ya sa ba sai kareta ma. To Allah ka tsare mu. Eh, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu je lafiya. Na'am, je malam.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Na'am, Allah ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a dara'iqa. Lalle mun halitta a saman ku sammai guda bakwai. Sab'a dara'iqa, sammai guda bakwai. Shi yasa suka ce dara'iq ana nufin sama wata kan wata. Domin a Larabci Larabawa sukan ce a ɗara'iq akan abin da wani ke kan wani, wani ke kan wani. Da haka to mun halicci sammai guda bakwai wata kan wata. Wasu ka ce ɗara'ika ɗin abin da ake nufi da shi kuma shine a sama Allah ya halicci wasu hanyoyi, domin ɗara'ik jam'i ne na mene? Ɗariƙa ko hanya. To Allah ya halicci wasu hanyoyi, shine hanyoyin hawa saman mala'iku da na saukan, su ne hanyoyi guda bakwai. Wasu fassara haka. Malam Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama, shi kuma ce hanyoyi nan da ake magana su ne waɗannan hanyoyi na sadar da bayanai inda iskoki ke yawo. Wannan waya da za ka yi ta tafi waje kaza, ta je Ingila, ta je Saudiya, ya ce waɗannan su ne hanyoyi ɗin. To dukkan waɗannan, kamar da muka sha faɗa, ba zai zama mai gagara a kai ba, tunda ba wata hanya da ke ɗinka wata wani hanya sama wata kan wata haka guda bakwai da kamar da Allah ya faɗa. Sannan in ya zama akwai hanyoyin sammai da malaku ke shiga da ke zama, ba zai zama wani sabon abu ba. Kuma in ya zama wannan hanyoyi ne na sadarwa, shi ba zai wani sabon abu ba, kamar da shi ma na gwamnati ya karkata akan shi. Wa ma kunna anil khalqi gafilina. Allah ce ba mu taɓa gafala game da halitta ba, ma'ana ba mu taɓa mantawa da wani ba, ba mu ɗauki ɗawainiyar rayuwar shi ba. Tunda Allah ya halicci sammai guda bakwai ɗin nan, ya halitta su, to kullum Allah shi ke kula da su. Wa yumsiku sama an taqa al ardi illa bi izni. Allah shi ke kirke da sama, bai batta ta faɗo ta danna mutanen ƙasa ba. Abincinka, abin shanka, lafiyarka, dangantakarka, nan sanyi, nan ruwa ake buƙata, nan kaza, Allah bai taɓa gafala akai ba. Lalle Allah na da ilimi jama'a, da ilimi da iko a cikin wannan ya tabbata. Gidanki ma kika manta da wani abu, haka ne ko ba haka ba? Wataƙila sai kin zo kwane ba, ki ce, "Oh, wannan abin dama yana nan," kin manta da shi a ɗan ɗakin ki. Wato kila bai ce two bedroom ba, in ma ba irin na gargajiya na ciki da falo ba. Ina fatan fahimta. To amma za ki mata, amma Allah duk yau mu a duniya ina Allah bai taɓa gafala akan mutum ɗaya ba. An ce a duniya akwai mutum sun kai biliyan 9, mutum dubu dubu so 9,000. Wai Allah kaɗai san iyaka, amma Allah bai taɓa gafala akan mutum ɗaya ba. Haka wani irin ilimi ne wannan abu? Wata na'ura ta yi wannan abu, kuma kowa da irin nashi buƙatar. Wa ma kunna an khalqi ghafilin. Allah ce ba mu taɓa gafala game da halitta ba. Na'am. Wa anzalna.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم منها في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون.
Na'am. Yanzu wannan kuma ayoyi zai malam karanta, Allah zai ba bayani, Allah ya saukar zai mana bayani game da abin da ake cewa dalailut tauhid, barahinut tauhid. Wasu ni'imomi ne da Allah madaukakin sarki ya mana, waɗanda na farko ya zama wajibi mu gane Allah ta hanyar ni'imomin Allah ɗin. Na biyu, mu gode wa Allah madaukakin sarki a bisa waɗannan ni'imomi ɗin. Ni'imomi ga su nan ba mai musun su. Shi yasa malamai suke cewa wajen bayanin tauhidin Allah Maɗaukakin sarki, kana so ka gafa mutum ya gane tauhidi da kaɗai ta Allah, to yana buƙatar kai mai bayan tauhidin rububiyya yadda ya kamata. Ai mun san akwai tauhidin rububiyya ko? Akwai tauhidin maza? Uluhiyya, akwai wane? Al-asma'u was sifat. To a ina ne ake samun saɓani da mutane, wasu mu'mini wasu kafarai? A wani tauhidin ne? A tauhidin uluhiyya. Domin tauhidin rububiyya kowa ya da shi ko? Asma wa sifat ma ba a cika samu masu da shi ba, ko ba haka ba? To wannan uluhiyya din, idan kana so mutum ya fince da kyau, to da buƙatar kai mai to bayani kan tauhidin rububiyya, sai ka ɗora shi akan wancan abin. In ka ga ya karkace, to shedani ne wannan mutumi din. Ina fatan kun fahimta. To da yake malam Allah zai mana bayani kan tauhidul uluhiyya din, shine sai Allah mana fara bana shimfiɗa da bayani kan tauhidul rububiyya din. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'a. Allah ce mu muka saukar da ruwa daga sama. Wa anzalna minas sama'i ma'an, mu muka saukar da ruwa daga sama bi qadarin, ruwan kuma da wato da limitation, da kaddara, wato adadi, shi da abun bi kadar, da wani adadi. Wato ba Allah ya zo da abin ne kawai ta haka nan ba iyaka ba. Wannan ruwan duk da muke ganin Allah ya saukar, sai da Allah ya duba quantity abin da muke buƙata, abin da mu ƴan adam muke buƙata da abin da ƙasa take buƙata. To shine Allah ke zo mana bi kadar, da gwargwadon bukatar mu. Idan da Allah ya zo da ruwa irin yadda zo a zamanin Annabi Nuhu, kaga duk halaka zabi. Ina fatan fahimci wannan abu. To duk ruwan da kaga ya sauka, Allah da kadari da iyakar da ya saukar da ruwa. Ni'ima ta farko kenan, Allah bai mana azaba da shi ba. Ni'ima ta biyu, fa askannahu fil ardi, sai muka zaunar da shi kuma a cikin ƙasa. Idan Allah ya saukar da ruwan, sai ya shirya ƙasa za ta iya riƙe ruwan ta aje mana. Allahu akbar. Lokacin da muke buƙata sai mu zo mu yi. Duk gidajen mu akwai rijiya ko bohol, haka ko ba haka ba? To lokacin da kake buƙatar ruwa, sai ki je ki kunna dan wani abu haka, shi ki ne tara miki ruwa, sai ki danna kin ga ruwa kina ɗiba. Wannan ni'ima Allah ce. Idan da Allah ga dama kuma fa ya ce bai aje ruwa, ya za mu da shi, na za mu samu shi? Shi yasa Allah ke faɗa cikin suratul Mulk ko aratum inda Allah ke cewa gauran fa man ya'tikum bi ma'in ma'in, me farkon ayan ma? Yawwa, Allah ce da Allah zai sa ruwa ya kafe ruwan rijiya kakaf, a ce ba wata rijiya da ke aje ruwa, ba wani gulbi ko kududdufi ko rafi ke aje ruwa. Fa man ya'tikum bi ma'in ma'in, wa isa ya kawo muku ruwan da za ku sha ku rayu? Akwai wanda ya isa? Akwai wata kimiyya? Ina wani shehi? Ina wani gunki? Ba wanda ya sai wannan abun. Amsa kawai dole Allah ne ke wani abun. Ake wanda ya gabata mu gode mu yaba masa abin da yake mana. Ni'ima ta biyu kenan, ya saukan mana da ruwa na farko. Ni'ima ta biyu na farko kenan. Ni'ima ta biyu, sai Allah bai sa ruwan ya zama da cutarwa ba, sai ya sauka mana daidai buƙata. Yau ai ruwa, gobe ai rana, kai shuka, bishiya tana neman rana ta dan ƙara abin nan ta dan fito, jibi tana buƙata a saukan mata. Haka abin Allah ke saukan mu da ni'ima. Kuma aka saukar da ruwan wanda tsire suka sha ya masa amfani, sauran da ya kwarare sai Allah sai tara mana a rafi kamar ne ko kuma gadar Jos ne Ko kuma rafin River Niger ne, duk sai Allah ya tattara mana a rijiya ga sanan sanda muke buƙata mu amfani da su. Ina fatan fahimta. Fa askannahu fil ardi, sai Allah ce sai mu saukar da ruwa mu zaunar da shi a bayan ƙasa. Wa inna ala dhahabin bihi laqadiruna, amma fa mu ɗin nan muna da iko idan muka so tafiya da shi mu tafi da shi. Duk ruwan da aka tara, Allah na da ikon yi su tafiya da shi, tafi da shi. Akwai wani hadisi dai ban san ingancinsa ba, suna cewa a ƙarshen duniya Allah zai zo zai kwashe wasu ruwaye, ruwan Jaihun da Haihun da ruwa na ruwa ne da wanda ke ƙasashen yankin Middle East ɗin nan, akwai ƙoramu da kududdufai wacce asalin ruwan daga aljanna suke. To ƙarshen lahira Allah zai sa aiko malaku da a kwashe ruwan gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Wa inna dai ala zahabin bihi laqadiruna, Allah ce masu iko ne mu akan in mun so mu tafi da wani ruwan mu kwashe shi, sai mu kwashe ba tare da wani abu ya faru ba. Allah sa mu dace. Fa an sha'ana lakum bihi jannatin ko jannat, domin asalin jannat, aljannatu shine lambu. Ai kowa ya san lambu. Lakum fiha fawakih kathirun, kuna jin daɗi da yawa, ko kuma kuna da ƴaƴan itace ku da kuma wannan gona kuke samu kun gaci. Za mu kwana da sai Allah kai mu gobe. Abin da muke daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك، فضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم جنبنا منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، عمده وخطأه، سره وعلانيته، أوله وآخره، ما علمنا منه وما لم نعلم، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين آمين.